Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة يونس عليه السلام مكية وهي 109 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سورة يونس عليه السلام مكية وآية 9 آيات. Wannan ita ce surar da ake ambaton annabi Yunus a cikinta. Tana da ayoyi 109. Sunayen annabawa wanda suka rubuta cikin Alkur'ani su 25 ne, wannan Yunus yana cikin su. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم. ألف لام را, ألف دلنجا درا, الله أعلم بمراده بذلك. Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan haruffa. Malamai tun daga zamanin sahabbai suna da maganganu guda biyu a kai. Akwai wanda ba sa yin magana a kansu, mazawar Ummul Mu'mina Aisha. Akwai wanda suke magana a kansu, mazawar Abdullahi ibn Abbas. To in an koma mun yi magana, mun yi na mazawar Ummul Mu'mina Aisha din, mun ci Allah alim muradihi bi zalik. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yakan ce alifi ɗin nan ishara ne zuwa ga Allah, lam ishara ne zuwa ga ƙarshen sunan Jibrilu, saboda ba a sa wani suna tsakanin annabi da Allah, saboda haka aka ɗauko ƙarshen sunan Jibrilu, ba za a ce alif jim mim ko alif jim ra ba, a alif lam ra idan haka ɗin ne. Ra kuma za a yi magana akan cewa Rasulullah ko kuma Rasulullah, domin daga nan har zuwa surat Ibrahim maganan manzanni za a yi ta yi. A nan za a yi maganan su, an yi maganan su a baya can na tarihi, lokacin da Allah yake ce mana bayan ya kissanta mana yadda aka yi annabi Adam, da yadda ya shiga aljanna, da yadda ya fito, da yadda ya zo duniya, da yadda aka samu cikin farko, da yadda suka faɗa dai har aka zo aka kissanta mana kissar annabi Nuhu da sauran annabawa, aka kissanta mana shugabansu shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin surori guda biyu. Yanzu kuma za a koma a sake ɗaukowa surorin Makka, su ne ɗaya daga cikinsu wannan alif lam ra. Alif farkon sunan Allah, lam ƙarshen sunan Jibrilu, ra farkon sunan manzon Allah ko manzanin Allah. Wa tilkar rasul faddalna ba'dhum ala ba'd. Nan za a yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama bayanin jadal, yadda zai jayayya da mutane. In sun ce kaza ka ce kaza, in sun ce kaza ka ce kaza, har su ta kare a kada su, har zan ba su da hujja su abokan jayayya na jadal din. To kuma daga baya tun da yake an jawo masa kissoshin waɗannan annabawa, da an wa duniya ne kissar annabawa gaba ɗaya, in ma ya tiyannakum, wato mutanen duniya, rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati. To daga nan za a shiga yi masa shi da kansa za a gayawa, mu kuma zan masu ji. Wancan ana gaya mana gaba ɗaya ne, amma shine shugabanmu. Yanzu ko shi kaɗai ake gayawa, amma muna nan mu duniya muna ji. Sai an gama sai a ce masa wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi al-haqqu wa mau'izatun wa dhikra lil mu'minin. Wato an karanta suratu Yunus ɗin an gaba, an karanta suratu Hudin, an gama kenan. Sannan sai a ce to ai akwai wata sura wanda Yahudawa suke rowan kissoshinta, ita ce suran asalinsu, ita ce surar da take kissanta Annabi Yaqubu da ‘'ya'yansa da Annabi Yusuf da harkokinsu. To sai a ɗauko sura mai aya 111 a ajiye musamman don kissar Yaqubu da ‘'ya'yansa da Annabi Yusuf da harkokin zuwansa Misra. To ya gama wannan, kamar an gama gaya masa dukkan komi na manzanni kenan. Can an gaya masa hikayoyin manzanni tare da duk duniya gaba ɗaya, nan an gaya masa shi kaɗai duniya tana ji. To idan an ƙare surar Yusuf, Allah zai gaya masa: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Duk wanda ya biyo mutum daga karanta Fatiha da Bakara da surori har muka iso nan, haƙiƙa ya san hanyar Allah. To wannan hanya ta Allah ita ce hanya ta, ka gaya musu ce hanyar ka, kana kira zuwa ga Allah akan basira, ba akan shakka ba, ko kaulani ko taraddudin ko haka ne ko ba haka ne ko kaɗan, ala basiratin kake. Da duk wanda ya biyo ka ji wannan alqur'ani an karanta masa, haƙiƙa ala basiratin yake. To daga nan sai kuma a kawo masa sura wadda take kissanta masa kissoshin mutanen Makka kamar tasa shi kadai, kamar yadda aka ba Annabi Yusuf da babansa da ma'aifiyarsa surar Yusuf, shi ko sai a ba suratul Ra'd tasa ta kansa sallallahu alaihi wasallam. In an gama sai a kawo suratul Ibrahima ta hada manzannin gaba ɗaya a ba da kissa su a hade, kamar zamani ɗaya suka yi, kamar qalar rusuluhum fillahi shak, duk manzannin gaba ɗaya za a sa su a gaba ita magana da su. To daga nan za a so maganar kenan yanzu wannan ruɗin nan ko rusulun ne manzannin gaba ɗaya, ko a rasulun nan da ake sauka masa da wannan alqur'ani shi ake nufi, shine ra'din. Alif lam ra tilka ayatul kitabil hakim. Waɗannan ayoyi da muka karanta maka waɗanda suka wuce da waɗanda za mu karanto maka nan gaba, wato wannan ishara ce waɗannan saboda girmamawa ne. Ayatul kitabi ayoyi ne daga littafi alhakimi mai gwaninta, shine alqur'ani. Wato wannan ya zo sau biyu alqur'ani, daga wannan sai suratul Luqman.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لسحر مبين.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس بشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لسحر مبين. Abin mamaki, أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم, kawai don mun aiko mutum daga cikinsu ya zama manzonmu, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Mu aiko manzo wai su ta mamaki, dan menene za mu aiko mutum daga cikinsu? Da so muke suke mu aiko mala'ika ko aljani? Su mala'iku ne balle mu aiko musu mala'ika? Su aljanu ne balle mu aiko musu aljani? Akanin nas ajaban an awhayna ila rajulin minhum. Amma babu mamaki, ai duk annabawa ma haka aka gaya musu. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika. Duk abin da aka gaya wa annabawan da suka wuce, kai ma sai an gaya maka waɗannan abubuwa. Muna jin da Nuhu da Hudu da Salihu duk haka ake gaya musu. Ubangiji, aw ajibtumu an ja'akum zikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum? Ko mamaki za ku yi tayi don Allah ya aiko muku mutum daga cikin ku don ya mazo ya muku gargaɗi? A kafirai hankalinsu a ɓace yake, tunda yake ainihin ba su da zuciya wanda aka haskawa, a cikin duhu suke lalube suke yi. Sun ɗauko dodo sun sa tsakaninsu da Allah, wai shi ne shugabansu mai isar da su wajen Allah. Su ba su isa su je wajen Allah ba, amma ga dodo sun ajiye. Ma na abudumu illa liqarribuna ila Allah zulfe. Wa'annan dodanni su za mu bautawa, su kuma za su isar da bautanmu wajen Allah Ubangiji komi da komi. Ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku jefar da dodo ku sa annabi tsakaninku da Allah. Khairu rasulin ila Allah rasulullah. Malamai sun ce in kana so kai aika wajen Allah, nemi wanda Allah ya aiko wajen ka, ka aike shi wajensa. In dai kana son kai aika wajen Allah, to.
Nemi wanda Allah ya aiko wajenka ka aike shi wajensa. Saboda haka muke tawassuli da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tunda da Allah ya yarda da shi, Allah ya fi kusa da mu, ya fi kusa da kowan mu akan wani, amma sai ya ɗauko bawansa da ya zaɓa ya turo shi ya aiko shi wajen mu. To mu mun yarda da shi, duk abin da za mu nema za mu zo wajensa mu tawassuli da shi sallallahu alaihi wasallam, maimakon yadda kafirai suke a sa dodo tsakaninsu da Allah. A kana linnasi ajaban, wannan abu ya zama wa mamaki wa mutane, an auhayna ila rajulin minhum, wai saboda mun yi wahayi zuwa ga wani namiji daga cikin su, a nan zirin nasa mun ce masa shikenan mun aike ka zuwa ga duk duniya gaba ɗaya. Amma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi, duk wanda Allah ya aiko zai aiko shi ne zuwa ga mutanen keɓantattu ko kabila guda ɗaya kamar yadda sauran annaba, ko kabilu guda biyu kamar na Annabi Musa da Haruna, an aike zuwa bani Isra'ila da Kibdawa, kamar ko kabila guda ɗaya kamar na Annabi Isa, wa qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum, bani Isra'ila kadai. To a nan zirin nasa mun aike shi ne zuwa ga duk duniya gaba ɗaya. Idan ya yi wa duniya wa'azi ya ce musu ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, waɗanda suka amsa ya ce albishirinku, tun da kuka amsa kirana za ku zauna lafiya a duniya, za ku je lahira lafiya lau, za ku shiga aljanna lafiya lau. A nan zirin nasa wa bashirin lazina amanu, wanda suka yarda da kiranka kai musu albishir cewa sun zama na Allah, Allah yana son su, zai sa su aljanna gidan dawama. Wa bashirin lazina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, tun daga nan duniya wato sun samu kafa mai ƙarfi. Idan wani ɗan uwanka ya samu babban matsayi a gwamnati za ta ai yau wani yana da kafa, ai shi yayi kafa, yana da kafa mai ƙarfi. Suna da kafa, babban mutum yana fadan Allah, dan uwansu ne, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai musu albishir anna lahum qadama sidqin, babban mutum wanda yake fadan Allah mai ƙarfi Annabi Muhammadu, shi dan uwansu ne, gashi kuma wurin Allah, albishirin su. Wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Wannan samun wannan manzanci da samun wannan alqur'ani ya ishe ka abin ambato duniya da lahira da kai da dukkan mutanenka sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka kash, qala al-kafiruna inna hadha la sihrun mubin. Amma kafirai ba su yadda ba, suka ce wannan abu akwai sihiri, akwai sihiri a bayyane. To cewa sihiri a bayyane ɗin nan, mutum baya kiran wani abu sihiri sai abu ya bashi mamaki, ya gigita masa hankali. Ai ko sihirin ne, ai akan samu malamin da zai koya mutum sihiri. Muhammadu a anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, suna da babban matsayi a wurin su, a wurin ubangijin sun da yake Annabi Muhammadu shine annabin su kuma dan uwansu ne balarabe ko kuma dan uwanmu ne dan adam, muna da babban matsayi a wurin Allah. Saboda haka ne mu ɗan adam, idan ɗan adam ya yi kirki ba wata halitta sama da shi, idan ɗan adam ya lalace ba wata halitta ƙasa da shi. Zaka ji Ubangiji yana ce innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyati. Mutanen da suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki su ne sama da dukkan talikai, sun fi su daraja. Innal ladzina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nari jahannam ulaika hum sharrul bariyati. Wanda suka kafirce daga cikin ƴan adam sun fi kowace halitta lalatacciya, sun fi ta lalacewa, su ne ƙasar dukkan halitta lalatacciya. Saboda haka ne muna da daraja a wurin Allah, wa laqad karramna bani adama. Sannan kuma balle mun zama musulmi, balle a cikin musulunci mun zama masu tsoron Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Balle fa mun zama al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana mana albishir cewa muna da babban abu a wurin sa, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An law qad wasil inda rabbihim qala al-kafiruna inna hadha lasirun mubin. Kafirai suka ce wai wannan sihiri ne a bayyane. To ai sihirin ma akwai mai koyarwa. Wani mutum ne ya koya masa sirri a nan garin ku yau shekararsa 40, bai taɓa yin tafiya ya koyo ilimi ba, bai haɗa baki da wani malami a garin ya koyi wani ilimi ko na sihiri ko na addini ba. Lokacin da Allah ya yake annabi sallallahu alaihi dukkan Makka babu wanda ya iya rubutuwa banda mutum 17, abin da aka yi sabe kenan. Ba ilimi a garin, to ina ya koyi ilimi? In ilimin ne ashe daga Allah kenan yake magana, har abin ya gigita hankalin ku ce sihiri, to ba sihiri ba ne, ilimi ne daga Allah.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. Kuke cewa wai mai sihiri ne, sihiri a bayyane, bayan ya gaya muku ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an allazi lahu mulku samawati wal ard, bayan ya gaya muku Allah ubangijin sama da ƙasa shine ya aiko shi, ku riƙa cewa mai sihiri ne? To ba mai sihiri ba ne, manzo ne daga Allah ubangijin sama da ƙasa. Inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Allah ubangijin nan naku wanda ya halicci sama da ƙasa shi ya aiko shi, wanda ya halicci sama da ƙasa fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki shida. Kwanaki shida nan, wato lokacin da ya yi sama da ƙasa babu zarfu zamanin balle a lissafa kwanaki, domin sai akwai zarafi na zamani ake samun mintoci, ake samun awoyi, ake samun kwanaki. To babu a lokacin, ba a riga an yi komai ba. To daga baya ya yi sama da ƙasa, sannan a kwana shidan yi mana bayanin su a cikin suratul Fussilat inda aka yi tafsilin su kenan. Qul innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin thumma istawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun فقال لها الأرض ائتيا طوعا وكرها قالت أتينا طائعين فقضوهن 7 سماوات في يومين وهي في كل سماء أمرها. To haka ya raba kwana shida, yayi kwana biyu, a cikin kwana biyu yayi kaza, a cikin kwana biyu yayi kaza, a cikin kwana biyu yayi kaza, har sau uku. To shine Abdullahi Abbasin ya ce mai yiwuwa ne ayyamun rabbi ne, irin kwanaki ne na lahira, domin kwanakin yadda suke jere hawa biyar ne. Idan an ce in mutum ya yi rantsuwa ya ya fasiyamu salasati ayyam, to kwana uku zai yi. To irin waɗannan kwanakin ne masu awa 24, wato wuni awa 12 alal aqal ko alal aksar. To irin wannan in an wuce, to mun karɓar dariƙa, mun karɓi dariƙa, dariƙa Tijjani an shiga ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, ba a ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙa, kuma za a kula da sallah a yi ta cikin jama'a, za a girmama iyaye, za a yi jam'in wazifa in an samu yan uwa, da jam'in zikirin juma'a samu yan uwa, ba a shan taba, za a ƙara soyayyar Shehu Tijjani jama'arsa. Za ka iya, na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka je a koya maka lazimi da wazifa da zikirin juma'a, wasu kullum rabbika bukratan wa asila. To wannan kwanaki wato daga sama ta kusa da mu ɗin nan, abin da yiwu ƙasa nan, to awa 12 sau biyu, to mu mutunta ta zo. To wannan daga to mai san amsa riga zo. Mai san riga. To kuma zan ma faɗi, zan ba da kowa ya ji wannan murya tawa, ko duk inda yana nan, duk inda yake, ko da bai zo wuri na ba, in ya karɓi sharuɗin da zan faɗa yanzu nan, ba sai ya zo nan ba, na ba shi ɗariƙar Tijaniya. Sharaɗi na farko, in an shiga ba a fita, domin Allah ya ce wa aufu bi ahdillahi za ahadtu, kowa ya ɗauki alƙawarin Allah dole ya cika. Wa aufu bi ahdillahi za ahadtu, wa aufu bil ahd. Na biyu, ba a haɗa Tijaniya da wata ɗariƙa. Dukkan ɗariƙun waliyai suna da kyau, ana son su, amma Tijaniya ba ta yadda haɗa ta da wata ɗariƙa, kamar yadda ba a haɗa kindirmo da miya a kwano ɗaya. Kuma ba a ziyarar wasu waliyai, dukkan waliyan Allah muna son su, muna girmama su. Yadda ɗan sarki ba zai ɗauki ƙoƙo ya shiga gidajen mutane masu tuwo a garin su yana bara ba, to haka ɗan Tijjani ya fi ƙarfin ya shiga gidajen waliyai yana baran wani alheri. Na huɗu, kulawa da sallah da yinta cikin jama'a in an samu jama'a, in ba jama'a kula da sallah da lokaci da alwala da cika ruku da sujada. Na biyar, girmama iyaye da ya musu biyayya, in mace ce girmama mijinta da ya masa biyayya. Na shida, jam'in sallah, in mace ce kulawa da sallah. Na bakwai, jam'in wazifa, na bakwai jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a da jam'in wazifa, in mace ce jam'in kulawa da wazifa, kulawa da zikirin juma'a, tunda yake ita ba ta zuwa jam'i. Ba a shan taba, kuma za a ƙara soyayyar Shehu Tijjani da jama'arsa. Duk wanda ya karɓi wannan, in ya ji ya yi sharuɗan nan ya ce ya karɓa, to na ba shi ɗariƙa, ya je wajen muƙaddami ya gaya masa yadda ake yin sharaɗin jauhara da lokacin lazimi, wasu kuɗi rabbika bukuratan wa asila, ya yarda minkum la zikran kathira wa sabbihu bukuratan wa asila.
Duk dai a gaya mutane, na baka daga Shehu Tijjani, ka je mukaddami ya gaya maka yadda ake yi. To daga sama ta duniya abin da yiwo ƙasa nan, in an ce ayyam, to wannan irin kwanaki kenan. Kwanakin nan na awa 12 da daddare, awa 12 da rana, suna cin juna, suna shiga juna. To amma in an wuce sama ta duniya, daga sama ta duniya to abin zai canja, sai a samu kowane dare ɗaya yana daidai da wata 1000 a irin wannan lissafi namu na ƙasa ƙasa da saman duniya ɗin nan. Lailatul qadri khairun min alfi shahrin. To in an wuce sama ta duniya, kamun aje sama ta bakwai, to a nan kowane wuni ɗaya yana daidai da shekara 1000 ne a wannan wurin. Shine wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wuni ɗaya a wurin Ubangijinka, wato ayyamur rabbi, to yana daidai da shekara 1000 irin lissafin mu nan na ƙasa da sama ta duniya. Sannan in an naɗe sama, an naɗe ƙasa, ba sammai ba ƙasa, ranar lahira kenan, yawma tubaddalu ardu ghayra al-ardi was samawat. To wannan filin kowane wuni ɗaya na daidai da shekara 50,000. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. To in an wuce wurin an je inda ba halitta, da ka akwai halitta amma an nade, an jingine, za a yi wani sabon abu. To in an je inda ba halitta, to sai ya zama yawmu sha'ani, kullu yawmin huwa fi sha'an, lillahi al-amru min qablu min ba'du, azal da abad sun hadu ba lissafi, kullu yawmin huwa fi sha'anin, ayyamul huwiyyati kenan. To shine gwargwadon kwana 6 Allah yayi sama da ƙasa da abin da yake tsakanin sama da ƙasa. Shi Allah mai yin halitta da kun ya gama komi, ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida. Da halittan dukkan halitta da kashe ta da raya ta duk kun ya isa. Amma ya yi wannan ne kamar yadda muke ganin yadda ya shirya ɗan adam da dabba. Saniya in ta aihu nan ɗanta zai tashi ya tafiya, amma mutum in ya aihu shi sai an shekara guda ɗan bai tashi ya yi tafiya ba. A hankali, a hankali, a hankali. To Allah yana koya wa mutane yadda yake son lamari ya tafi ne, saboda haka ya shirya halittar a cikin kwana 6, gwargwadon kwana 6. Kamar ya ga dama, kamar yadda in akuya ta aihu ko tinkiya ko saniya ko jaki, rannan ɗansa zai tashi ya tafiya tare da su, da haka zai iya ga dama wannan ɗin ma daga ya ce kun sai abin ya tabbata. Fi sittati ayyamin summa stawa alal arsh, sannan ya daidaita ga al'arshi. Daidaita kan al'arshi ko ga al'arshi abu ne wanda malamai sun kasu kashi uku a kansa. Waɗansu malamai sun ce tunda Allah ya ce wa huwa Allahu fis samawati, ya ce amintum man fis sama'i, ya ce ar-rahmanu alal arshi istawe, mun san al'arshi ko yana sama, to Allah yana zaune akan al'arshi ne. Nan haka ne, amma kar ka yadda ka ɗauki Allah ka sa cikin hankalinka, ya wuce nan. Allah ba a shigar da shi cikin hankalin ɗan adam, hankalin ɗan adam ya ɗauka ba zai iya ba. In ka ɗauki wannan sai mu kama ka da sauri, mu ce asha Allah yana zaune a sama akan al'arshi, nan ku a ƙasa yana ce mana wasjudu taribi, kai sujada ka zo kusa da ni. Nace nan ku a ƙasa yana gaya mana wasjudu taribi, kai sujada ka zo kusa da ni. To ya za mu yi kenan? Duk Qur'ani ne. Yana can ya zaune a sama, gashi ko yana ce mu yi sujada mu zo kusa da shi, bai ce mu hawo mu je kusa da shi ba. Ya ce wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a wa man yakhruj min baiti muhajiran ila Allah wa rasulihi. Lokacin da yake kiran ayi hijira, ayi hijira, ayi hijira a tafi wajensa, Madina fa za a je, bai ce a tafi al'arshi ba, ya ce ayi hijira a je wajensa, yana Madina lokacin. To kenan huwa ma'akumu aina ma kuntum, kawai Allah da yana tare da mu duk inda muke. Hankalin mutum ba zai iya ɗauka ba, domin ko da masu geography idan mun ce sama tana sama da mu ne nan, al'arshin kuma yana can sama da sama din. To yanzu ƙasan nan tunda mu a rana nan, mu muna rana ne, waɗansu wanda suke duniya ku yanzu suna ƙasa da mu dare ne, to suna ƙasa da mu, su ko saman su tana ina da su kenan? Tunda su suna ƙasa da mu ne, ta ina saman su take kenan? A ƙasa da mu mana, sama da su ƙasa da mu take, tunda su ma suna ƙasa da mu, balle saman su. To al'arshi yana ina kenan? A mu kan yana da ta wajen su, in mun dubi waɗancan da suke ƙasa da mu, al'arshi na ƙasa da mu. In ko mun dubi nan wajen mu, al'arshi na sama da mu. To saboda haka shi Allah kar a sa cikin hankalin ɗan adam, a bar shi kawai yadda za su ke kiransa buwaye gagar misali. Idan ka ce Allah yana zaune akan al'arshi, to kamun yayi al'arshin akan me yake zaune? Ko ya gaji ne? Wa ma masana min lughub, ya ce bai taba jin gajiya ba.
Ta kan me yake zaune? Ya gaji ne ya canja shawara yayi abin zama? Subhanallah. Ko tare suke da al'arshin da Allah? A'udhu billahi. Allah shi kadai ne kadimi, kowane abu hadisi ne. Saboda haka malamai suka ce amin ruha, ayoyi irin waɗannan in sun zo a karanta kai a wuce, kar a sa hankali, abin ya wuce hankali. Ar-Rahmanu alal arshi istawi. Ubangiji ko ina yana gaya mana kissansa tsakaninsa da Musa. A ƙasa abin yake faruwa, bil wadi muqaddas duwe ta shajarta in ya Musa bi janibil gharbi iz qadina ila Musa lamra. To duk da ba ambaton al'arshi wajen gamonsa da Annabi Musa, saukowa yake ne tadda Annabi Musa a ƙasa. In Annabi Muhammad zai je ko sai ya hau sama ya same shi a can? A'a, shi Allah da sama da ƙasa da kudu da arewa da dare da rana duka abubuwa ne wanda ya shirya su don bayinsa, shi ba su shafe shi ba, ba shafe shi ba. Wannan duk hawadis ne, ba su shafi Allah ba. Yayi ne domin kada hankalinka ya ɗauka Allah yana sama can yana zaune kan al'arshi yana hangen bayinsa. A'udhu billahi. Wannan an naƙasa Allah ke, subhanallah. Allah ya wuce nan subhanahu wa ta'ala. Inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh yudabbiru al-amr. Dukkan lamari na wurinsa, shi ke tafiyar da dukkan sha'aninsa, shi ke dukkan lamarinsa, shi ke gudanar da al'amarinsa. In ka ji an ce an wakkala mala'iku masu ɗaukar rayuka, an wakkala mala'iku masu raba ruwa, an wakkala mala'iku masu raba tsire-tsire, an wakkala mala'iku masu lura da aihuwa, da ƙwayoyi, da arziki, da menene da menene, da wahayi da sauransu. Allah shi kadai yake yin abinsa. Yudabbiru al-amra. Ya sa dai kamar yadda yake cewa wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Yudabbiru al-amr. Ma min shafi'in illa min ba'di iznihi. Ba wani mai ceto wanda zai yi ceto sai dai illa man azina lahu rahmanu wa qala sawaban, sai wanda Allah ya yi masa izini ya yi ceto din, shi kuma sai ya samu man qala sawaban, sai ya samu wanda ya faɗi la ilaha illallah sannan ya masa ceto. Mai ceto komi ƙarfin cetonsa sai izini ya zo, wanda za a ceta komi gatansa sai akwai la ilaha illallah. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Ba wanda zai samu ceto sai wanda yake da alƙawari tsakaninsa da Allah na faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kafirai nan gaba za su faɗa ce wai ga dodannin su nan su ne za su cece su wajen Allah. Allah ce a wannan maganan banza ne, ban taɓa rubuta wannan littafi na ba. Inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa yudabbiru al-amr.
Ma min shafa'in illa bi idhnihi. Dhalikum Allahu rabbukum fa'buduhu. Wannan mai wannan sifofi shine Allah Ubangijinku wanda ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Annabi
Ba iri ba ne. Wanda ya aiko Annabi Muhammad kenan, fa'buduhu, ku gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku bauta wannan Ubangijin naku, wattaqullaha wa ati'uni, kamar yadda mun ga mijan wanda suke faɗi. Alhamdulillah, wattaqullaha wa ati'uni. Ku bauta wa Allah, ku ji tsoronsa, ku yi biyayya wa Annabi Muhammad ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam. Zalikum Allahu rabbukum fa'budu, afala tadhakkaruna. Ba za ku dubi sama da ƙasa, kudu da arewa, ku dubi kanku, ku azantu ba, ku yarda da Allah.
إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم عذاب أليم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. إليه مرجعكم جميعا shine ya kawo ku daga babu, ya ɗauko ku daga babu, ya kawo ku duniya, ya raya ku yadda ya ga dama, ya ba ku iskarsa kuna shaƙa, ya ba ku ruwansa kuna sha, ya ba ku abinci, ya raya ku, ya ba ku lafiya yadda ya ga dama, gwargwadon yadda ya ɗiba muku.
Tashi ku bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ku samu komawa wurin sa ɗin nan kyakkyawan komawa. Ilaihi marji'ukum jami'an, dukkan kuma koman ku zuwa ga Allah ne ya ku bayin Allah. Wa'adallahi haqqan, duk wanda Allah ya alƙawari da shi na shiga aljanna, to alƙawarin nan yana nan a tabbace, ya riga ya tabbatar. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Wannan alƙawari na nan a rubuce, ba za a canja ba. Innahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu. Allah shi ke fara halitta lokacin da babu ita, ya kawo ta duniya ta rayu, ta gama rayuwarta, ya sake mai da ita lahira ta koma babu.
Shine mai yin wannan shi kadai. Liyajzi allazina amanu wa amilus salihati bil qist. Idan an kawo mutane daga babu, an zo an raya su sun gama rayuwa, in sun mutu dan me za a sake tashi su a ba su su tafi kenan an gama da su? Ita a'a, liyajzi allazina amanu wa amilus salihati bil qist. In an yi wannan ai an kwari wanda ya bauta wa Allah. Inda an ce mutane sun mutu shikenan magana ta kare, ai an kwari wanda suka bauta wa Allah. Kafirai sun ji daɗi ba wani takalifi a kansu, muminai sun sha wahala, sun yi alwala cikin ɗari, sun sha wuya, sun yi komai, sun yi jihadi, sannan an mutu ce ba za a tashi ba. To waɗannan shikenan sun more sun tafi kenan, waɗannan ƙofa. To saboda haka liyajzi allazina amanu wa amilus salihati bil qisti, za a tashin kiyaman nan ne saboda Allah ya saka waɗanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki bil qist, da abu mai kyau wanda yake na adalci na falalan Allah. Liyajzi allazina amanu wa amilus salihati bil qist wallazina kafaru lahum sharabun min hamimin. Amma fa sakamakon a wajen kafirai kan bashi da kyau. Lahum sharabun min hamimin wa azabun alimun bima kanu yakfuruna. Allah zai ba su ruwan sha a lahira. Ruwan sha din na fatafashashen ruwa ne, idan sun sha kayan hanjinsu da bakinsu babu kyau abin. Lahum sharabun min hamimin wa azabun alimun, da ko wata azaba mai tsananin radadi, mai tsananin radadi bima kanu yakfuruna, saboda kafircin da suka yi. Lahum min jahannam mihadun wa min fawqihim ghawash, laysa lahum ta'amun illa min dari, lahum sharabun min hamimin. A'udhu billahi. Yana gaya mana cewa kafirai a lahira zai musu shimfiɗa da katifu na wuta, zai ba su abin ruhuwa barguna na wuta, zai ba su abinci wani abu mai shakara mai muni wanda yake wuta ma tana jin tsoron abin, wuta ma tana jin tsoron zakum, tana jin tsoronsa saboda muninsa. To kuma zai ba su ruwan sha tafasasshen ruwa, Allah kiyaye mu. Saboda haka mutane a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye, da mu ake yi fa mu ɗan adam wanda ba musulmi bai maza maza zama musulmi ya tserewa wannan azaba ya fada cikin nimar da ba ta da iyaka. Musulmi kuma ya nesa da abin da zai ja masa shiga cikin wannan azaba ta temporary, ko mi kankantar lokacin azaban shi tana da yawa, Allah ya kiyaye.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق، نفصل الآيات لقوم يعلمون.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق، نفصل الآيات لقوم يعلمون. Shi ubangijin nan wanda aka sifanta shi cewa shine ya halicci sama da ƙasa, shine ya fari halitta, shine mai raya su, shine mai matar da su. In mutum ya yi abu mai kyau zai ga abu mai kyau, in ya yi mummuna zai ga mummuna. Huwa allazi ja'ala shamsa diya'an. Ku duba gani mana, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Ka raba ido mana, ka dubi sama, ka dubi ƙasa, ka dubi kudu, ka dubi arewa, ka dubi ranar nan mai haske, wa yayi ta, yayi mata hasken? Allah shine yayi ta, yayi mata wannan haske, ja'ala shamsa diya'an. Wal qamara nuran, shine yayi wannan farin wata mai hasken nan, wanda shi haskensa mai sanyi ne, ita kuma haskenta mai zafi ne, kamar yadda shari'a take da mu'ujizar annabawa, da karama da ɗariƙa take da karamar waliyai. Rana zafinta kamar shari'an annabawa ne da mu'ujizarsu, ainihin farin wata kuma sanyinsa da haskensa kamar ɗariƙar waliyai ne da karamominsu. Saboda haka wani wuri yake cewa ya yi rana ya yi dare, sai ya shafe zafin rana ya mai da dare mai sanyi. Huwa allazi ja'ala shamsa diya'an, shine ya halicci wannan rana ya yi mata wannan hasken nan da kuke gani, wanda ba domin wannan ranar ba da ba za a rayu ba. Ko Allah ya kawo mu duniya, a ɗabi'ar ɗan adam ba za mu rayu ba cikin wannan jikin da muke ɗauke da shi, in dai ba rana ba za mu rayu ba. Domin sanyi, ko da muna samun abinci ta wani wuri, to sanyi sai ya kashe mu in dai ba rana. Ka duba ka ga ko da shuka aka yi a ƙarƙashin bishiya mai sanyi, mai duhu, Ba za ta yi wani abin kirki ba. Saboda haka itatuwa masu yin ƴaƴa, karare masu yin ƴaƴa, duk suna samun wannan madadi daga rana ne da ikon Allah. Da ba rana da ba zai yiwu ba. Haka Ubangiji yake gaya cikin suratul Qasas, yana cewa: "Qul ra'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah yatikum bi diya afala tasma'un. Qul ra'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah yatikum bi laylin taskununa fi afala tubsirun." Da rana aka ɗauke ba dare lokacin farin wata ɗin, to shikenan ba za mu rayu ba, don ba yadda za a yi. Duk abin da ka gani in kana cikin gini ne, ginin nan ba don rana ba da bai bushe ba. In ka dubi wani katako ya maka wani ba don rana ba, katakon da bai zama katako ba. In kai kwanta akan shimfiɗa, in ba don rana ba da shimfiɗa ba ta zama wannan shimfiɗa ba. In ka ga riga a jikinka ba don rana ba da audugar ba ta bushe ba, da ba ta nuna ba, da ba ta bushe ba. Komi dai in ba rana ba zai yiwu ba. Abincinka in ba rana ba zai yiwu ba. Ƙwayoyi ba sa yi, ba sa bushewa, sai ruwa kawai, sai sanyi. In kuma an bar ranar ita kadai ba firfita, to shikenan sai zafi ya halakar da mu, ga abincin ga komai ba jin daɗi, sai zafi ya halakar da mu. Saboda haka Allah yake da na bar muku rana gaba ɗaya har abada sarmadan, ina za mu samu wanda zai kawo mana daren da za mu kwanta mu huta? Babu. Inda ya kawo mana dare ne sarmadan gaba ɗaya, ina za mu samu ranar da za ta haska mana mu samu neman abinci, ko ma abincin namu ya bushe? Saboda haka Allah ne waɗannan don rayuwar mu ta yi daɗi. Huwa allazi ja'ala shamsa diya'an, mai haske mai ƙarfi shine dau'un, wal qamara nuran, ya sanya rana ita kuma annuri ne. Masu wannan fannin suna cewa tana ɗauko haskenta ne daga rana, ita shi farin wata yana ɗauko haskensa ne daga rana. Wannan ibaran ainihin wata yana gamuwa da rana kullum sau 12 a shekara. In sun gamu ɗaya, gamuwa ɗaya ce wata kenan. In sun sake gamuwa na biyu wata kenan. Domin ainihin kamar yadda zai zo nan gaba, ita tana da masaukai, shi ma yana da masaukai, kamar yadda zai zo nan gaba. Huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila. Allah ya ajiye kowanne yana da masauki. Rabbul mashriqi wal magharibi, rabbul mashriqaini wa rabbul magharibaini, fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi. Wani lokaci a ce gabar da yamma, mafudan rana da mafaɗarta. Wani lokaci an lura da gabar da yamma kawai. Wani lokaci a ce mafudan rana guda biyu da mafaɗanta guda biyu. Nan ku an lura wani lokaci ta fi ƙarfafa ɓangaren kudu lokacin ɗari, ta fi ƙarfafa ɓangaren arewa lokacin zafi kusan bazara. An lura wajen faɗuwan ma haka ne, rabbul mashriqaini wa rabbul magharibaini. Iko an duba tana da masaukai ita rana, to sai a burjoji, wato sai a nuna cewa masaukai daban-daban wanda za su ba da fasulla guda huɗu da burji da fasali guda huɗu: fasalin rani, fasalin damana, fasalin ɗari shine fasalin kaka kenan, da fasalin bazara guda huɗu dai. Kowanne yana da burji uku uku a cikinsa. Kowane burji yana da kwana 13 in ba guda ɗaya wanda yake jabha mai kwana 14 ba. Haka kuma ita shi farin wata yana da masauki guda 28. 28 ɗin nan idan wata zai cika to zai ɓuya dare biyu ba za a gan shi ba. In ko ba zai cika ba, dare ɗaya kawai zai ɓuya sai a gan shi. To gamuwansu da ranan shine yake ɓoye shi a rasa ganinsa. To a nan idan ranar ta rabu da wata, tana wani ɓangaren kudu, shi wata yana wani ɓangaren sa, to ba zai iya rufe ta har dare biyu ɗin ba. Za ka gan shi da safe ranar 29 ɗin, da yamma kuma in idonka yana da ƙarfi, filin sama ba wani girgije, za ka iya ganinsa, domin ranar da take rufe shi ba sa tare a kusa da juna, sai suna kusa da juna ne ranar take rufe shi. Ainihin bambancin shekaran wata da shekarar rana kenan. Shekaran wata yana da kwana 364 ko da 65 saboda kaf na da rubu'i. Na farin wata kuma yana da kwana 354 da awa 18 Da minti 48 ne wani lokaci, saboda cika kasir shi ke sa wani lokaci wata ya nukusani, wani lokaci wata ya cika. Tsakanin shekaran rana da shekaran wata akan samu kwana kamar 11 ne kullum. To su ne suke ba da dama idan an yi shekara 33 na rana, shi zai ba da shekara 34 na farin wata. To kullum shekara 100 za a samu shekara 3 kenan na wanda za su hau a cikin in shekaran Januwari, wato shekaran rana, in sun kai 100, to za a samu shekaran Muharram ya kai 103. Saboda haka ne zama mutanen Ashabul Kahfi a cikin kafin da yake sun shekara 300 na rana, sai aka ce wa labisu fi kafin 300 sinina wazdadu tis'a. In ka lissafa da rana ne to sun zauna shekara 300. In ka lissafa da farin wata ne sun ƙara shekara 9 akan shekara 300. Kowane shekara 100 kenan an ƙara shekara uku uku, saboda kwana 11 ɗayan nan da yake ƙaruwa. Wa qaddarahu manazila, Allah ya yi haka ne lita'lamu adada sinina wal hisab. Allah ya yi rana don kusan shekaru, ya yi wata don kusan lissafi, domin akwai abubuwa na ibada wanda yake rataya da lokaci da lissafi. To in ba wannan ba za ku iya ganewa ba. In an ce wanda ba ta ganin jini ta yi iddan wata 3, to in babu wata ɗin yaushe za a gane wata 3? Lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur, wanda ya ila'i an ba shi daman wata 4, in ba watan yaushe za a gane wata 4 ɗin? Haka kuma azumi ba za a gane Ramadana ba in babu watanni. Haka haji in ba watanni ba za a gane Zulhajjin da za a haji a ciki ba. Saboda haka ne amsan cikin Bakara, yas'alunaka anil lahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji. Wato wata ɗin nan, jinjirin wata da yake fitowa yana ƙarami har ya girma ya kai cikarsa, ya sake koma yana raguwa yana raguwa har hatta ada kal urjunil qadimi. An yi haka ne don ku gane lokatayyan ku na ibada, kaman haji, kaman azumi, da kuma lokatayya na iddodi, da lokatayya na alƙawura, da watanni da aka haramta yin yaƙi a cikinsu, da kuma alƙawuranku na tsakaninku na ciniki, da waɗansu alƙawura iri-iri. Duk an yi wannan ne li ta'lamu adada sinina wal hisaba, don ku san adadin shekaru. In mutum ya kai shekara 17 ko bai mafarkin mata ba, to ya balaga a ɗora masa takalifi. Duk don ku san wannan, li ta'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi. Da yin sama, da yin ƙasa, da yin rana da haskaka ta, da kawo watan da haskaka shi, da sa muku mintoci da awoyi da kwanaki da makonni da watanni. Allah ya yi wannan ne don ku san lissafi, ko bai wannan abu don wasa ba. Wa ma khalaqna samawati wal arda bainahuma batila. Allah bai yi sama da ƙasa don wasa ba, a'a. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Nan yana mana faɗa ne. Kai ɗan adam ka zo duniya, tun ran da ka zo duniya kake shan iskar Allah, kake shan ruwansa, kake cin abincinsa, har ka balaga bai ce ba komai ba, sai da ka kai shekara 17, sannan ya ce ka zo ka riƙa gaishe sau biyar kullum tsakanin dare da rana. Sannan wannan abu duka ya yi saman nan da ƙasa nan domin kai da irin ka ne. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wal ardi jami'an minhu. Kai ko me kai masa bayan ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ban halicci mutane da aljanu ba sai don su bauta mini. To ka dubi saman nan yadda take da kyau da ƙayatarwa, ka dubi ƙasa nan yadda take da kyau da ƙayatarwa, ka dubi kome naka wanda Allah ya yi maka mai kyau mai daɗi, duk wannan ya yi maka ne don ka zama bawansa mai bauta masa. To in baka yi haka ba, to ka ce an yi sama da ƙasa don wasa kenan. Misalin wannan, kamar a ɗauko ma'aikacin gwamnati daga ƙauyensu a kawo shi nan Kaduna, a bashi gidan gwamnati, a bashi mota, a bashi komai, shine head office. In ya zo ya zauna, da an zo wurin aiki sai ya sauka ya kira office na su zo a yi karta ran Litinin, a zo a yi karta ran Talata ma haka, ran Laraba ma haka, ran Alhamis haka, ran Juma'a haka, ran Asabar je hutu, ran Lahadi je hutu, ran Litinin kwan an dawo a zo a yi karta a ofis ɗin fa. Me gwamnati za ta ce? Yanzu na yi wannan gini don a min karta a ciki? Na baka mota don ka zo kai karta a wannan wuri? Na baka gida mai kyau don ka min karta a wannan wuri? Ba za ta faɗi haka ba? Ta Allah ce ban yi sama da ƙasa don ku yi wasa kawai ku kwanta ku yi bacci ku ci abinci ku huta ba, a don ku yi mini ibada, ba don wasa ne ba, ba don ku yi wasa ba, ba don wai Allah ne yake wasa ba, a'a, Bai yi sama da ƙasa ya sa ku a ciki don ku yi masa wasa a ciki ba. A'a. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Allah ya halicci wannan ne don gaskiya, don a bauta masa, a kadaita shi, a zauna lafiya da juna. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq nufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Muna gaya muku waɗannan bayanai da waɗannan ayoyi filla filla liqaumin ya'lamuna, wa mutane masu ilimi. Domin ana maganan ilimi, to mai ilimi ne ake ƙara masa ilimi da fahimta. Wanda ba abin da ya dame shi da ilimi yana saurinsa ne kawai, yana tafiya inda abin da ya dame shi, bai damu da irin waɗannan maganganu ba.
Zuwa ga shi bayan gaisuwa ta da fatan alheri. Allah ya kara maka lafiya. Mu ne ɗaliban ka Yusuf Balarabe Yusuf Musa. A tambaya da yake ce, mutum ne ya auri bazawara, bayan da ya aure ta sai samu labari tana da kwantacce, sai sake ta. Bayan ta haihu tana da damar ya sake aurenta ko ba aure tsakanin har abada?
Eh to, saboda ya aure ta da idda ne, akwai khilafa tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Umaru akan wannan. Idan an ɗauki na Sayyidina Ali za a koma aurenta, idan an ɗauki na Sayyidina Umaru ba za a sake aurenta ba.
Zuwa da ke bayan gaisuwa ta mu fara alheri. Allah ya kara maka lafiya, Allah ya kiyaye mana kai. Bayan haka ni ne ina tambaya kai ce, ina fitar da zakka kowace shekara kamar yadda Allah ya faɗi a baiwa musakai. Sai bana ana aikin masallaci a ƙauyenmu. Ya yi wani ɗauki wannan kuɗi ba su na zakka su gaba da aikin masallaci?
A in ka ba su kuɗin zakka suka yi masallaci, baka fidda zakka ba, ka dai taimakon aikin masallaci, Allah saka maka da alheri. Zakka kuma ana bin ka zakka, ka fitar ka bayar. Domin Allah ya san sunan masallaci, lokacin da yake lissa wanda za a ba zakka bai sa sunan masallacin a ciki ba. Yace inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum fi riqabi wal gharimina fi sabilillahi wa sabili, ba wal masajid ya ciki.
Sannan zuwa gare ka bayan gaisuwa ta da fata alheri. Ina so malamin cikakken bayani game da watanni guda uku da ake yin azumi cikakku a cikin su, Rajab da Sha'aban da Ramadan. Domin na ji malami yana cewa yin azumi a cikin su aikin banza ne, ba na Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Sai nake so malami mana bayani.
Wato in faɗin wata uku ne zai damu mutane, ka ce yin azumi cikin Rajab da Sha'bana shine za ka faɗa. Amma wata uku, ai watan Ramadana kowane musulmi ya san ana azumi, ba sai an masa bayani ba. To shi watan Ramadana ba abokin tafiyan waɗancan guda biyun ba ne. Waɗancan guda biyu, wanda ya yi azumi a ciki ya yi azumi na taɗawa'a ne, yana da lada. Annabi ya kwaɗaitar da yin azumi cikin waɗannan watanni, ko waɗanne watanni ya balle waɗannan watanni. Masu cewa abu kaza ba kyau annabi bai yi ba, jahilai ne, jahilai ne. Annabi ne za a ce bai yi azumin taɗawa'a ba, ko ko ya keɓance Rajab bai yi azumi a ciki ba, ko ko ya keɓance Sha'bana bai azumi a ciki ba? Ba malamin duniya da zai faɗi haka. Cewa annabi bai yi ba ba hujja ba ne. Ya kamata a ce annabi ya hana shi ne hujja. Su kawo inda annabi ya hana yin azumi cikin Rajab, inda annabi ya hana yin azumi cikin Sha'bana, shine hujja. Amma annabi yana yin azumi cikin kowane wata, har iyalan suka ce abin da shi baya cika wata sai Ramadana, abin da suka ce kenan. Baya cika wani wata da azumi sai Ramadana, abin da suka ce kenan. Amma wani lokaci suka ce in ka dinga ganin azumin sa har ma ka gani da ganin azumi yana yi. Wani lokaci in ya soma shan ruwa sai ka gaji da shan ruwansa sai ka ga yana yi. Shi ya kamata mutane su gane abin da annabi ya hana shine hujja, ba abin da annabi bai yi ba.
Bayan shi
Amma ataykum rasulu fakhuzuhu wa ma nahayakum anhu fantahu shine hujja.
Assalamu alaikum. Tambaya daga Suleiman Sani Tudun Fawa. Don Allah malam, menene ya sa idan ka zo ka musuluntar da mutum ake cewa ya ce ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu?
A to idan na bar guntun Isa dan Allah ne a cikin zuciyarsa ban fitar ba, na sa masa musulunci a ina kan me zai zauna? In na bar masa guntun Isa dan Allah ne a cikin zuciyarsa ban fitar ba, akan me na ajiye musuluncin kenan na sani? Ka san muna girmama annabi Isa fiye, muna son annabi Isa fiye da yadda muke son ranmu, amma mun tabbata nan muna ba dan Allah ba ne balle annabi Isa. To irin girman nan da muke girmama annabi Isa, in yana gaure a zuciyar mutum mai musulunta akan cewa Isa Yesu dan Allah ba, kaga ba wanke kwano ba kenan, an zuba tuwo, an zuba miya.
Zuwa malam, ina fata malam zai ƙarin bayani. Yana da kyau mutum ya wa kansa inshora?
Na?
Yana da kyau mutum ya wa kansa inshora?
Kansa jikinsa ko gaɓoɓinsa?
Eh, kansa in ya mutu.
A malamai sun hana yin, an yarda Babin wa ta'awanu alal birri wat taqwa ta waɗansu hanyoyi a inshorar dukiya, ko da yake ita ma ba fiskan ba ta da kyau, domin akwai ta tana shiga ciki, amma na rai an hana.
Zuwa ga Shehu mu, abin sauraron mu, abin ƙaunan mu, muna fata kana lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya. Ga sadakan naira 20 nan, ina fata kai ma iyaye na addu'a.
Allah ji kan iyayen gaba ɗaya.
Kullum maki.
Allah ji kan iyayen gaba ɗaya, Allah musu gafara da iyayen da iyayen mu, Allah ji kan su. Allah ji kan musulmi maza da mata da sauransu.
A ya zuwa ga ka bayan gasa Philip, ina so kai ma iya da turanci rubuto, ina so kai ma iyaye na addu'a.
Allah ji kan
Da saka da ga sadakan naira 100 nan.
Allah ji kan
Da Malam Shehu.
Allah ji kan iyayen mu gaba ɗaya da iyayen ku da iyayen mu duk, Allah da iyayen musulmi duk gaba ki iyayen mu musulmi duka. Allah ji kan mu, Allah ji kan iyayen mu, iyayen mu da malamu da malamu malamu. Allah saka shi wannan mu da alheri. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu, kiyaye addinin mu, ya kiyaye mana imanin mu da mutuncin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya kiyaye mu sharrin nasara masu mana sharri a ƙasar mu. Allah ya kiyaye mana sharrin su. Masu mugun nufi a Najeriya, Allah ya karya su. Allah ya mai musu mugun nufin su a kansu. Masu mugun nufin Islam, Allah ya karya su. Allah ya mai musu mugun nufin su a kansu. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Masu neman addu'ar mu, Allah ya biya bukatun mu da bukatun su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.